Taron dai ya gudana ne a ranar Lahadi 28 ga watan Ramadan na shekarar 1445, inda gidauniyar mai suna Malam Bala Keffi Fatima Bintu Usman Charity Foundation ta tallafa wa marayu 40 da kayan abinci gami da kayan sallah a harabar gidan marigayin Malam Bala Keffi da ke Benin Street a garin Kaduna. Bayan an buɗe taro da addu'a, uwar marayun kuma shugabar gidauniyar, Hajiya Aishatu Bala Keffi, ta yi kira ga marayun na ganin sun zama yaran ƙwarai waɗanda za a yi alfahari da su a nan gaba.
Zama yara na gari, kuna ji ko? Kar ku ga waɗanda suke da iyaye suna wasu abubuwan da bai kamata ba ku ce za ku yi. Ku riƙa sallah akan kari, kuna ji ko? Kuma ku a makaranta kuke, a gida, a ko'ina, ku zama na masu biyayya. Kuna ji? Da maza da mata. Kada a ji, kada a gani, duk wanda aka ce mishi ya zo a aike shi, ya tafi wajen aiken nan.
Bayan kammala jawabin uwar marayun Hajiya Aishatu Bala Keffi, sai aka fara rabawa marayun su 40 kayan abinci, inda daga bisani kuma ta gwangwaje su da kayan sallah. Mata daga cikinsu dai sun rabauta da hijabai da kuma riguna, yayin da maza suka rabauta da riguna da huluna. Bayan kammala rabon ne, na'ibin limamin masallacin ƙofar gidan marigayi Malam Bala Keffi, Ustaz Abdulwahab Yusuf, ya gode wa uwar marayun Hajiya Aishatu Bala Keffi na irin wannan aikin alkhairi da take yi.
Hajiya da ta wannan abun, Ubangiji Allah ya saka da alkhairi, ko kuma Allah ya raya ku. Waɗanda muka rasa na daga iyaye gaba ɗaya, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. Ubangiji Allah ya ƙara buɗe, Ubangiji Allah ya ƙara buɗe. Kuma wannan aikin da aka yi, Ubangiji Allah ya sa sanadiyar samun yardan Allah ne. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da ni da wanda yake kyautata min maraya, haka za mu kasan cikin aljanna ranar tashin alkiyama. Saboda haka muna roƙon Allah, wannan matsayin Ubangiji Allah ya kai mu gaba ɗaya.
Taron da ya samu halartar ɗimbin al'umma daga sassa daban-daban, ciki kuwa har da Hajiya Fatima Tasi'u, inda kuma a jawabinta ta ce wannan aikin alkhairi na zaɓaɓɓu ne daga cikin al'umma.
Taimako ne na Allah, sai wanda Allah ya ba. Kaga sai kaga wani na ƙoƙarin ya yi, yana so ya yi, wani kuma sai kaga gashi yana da abin bai bayar ba. Taimako ne da Allah, amma ina roƙon masu hali, Allah ya taimake su, ya sa su kowa su zama sun yi koyi da wannan. Kamar yadda ga maka ne farko, idan ka ga abu, ba ka gani ba ne kawai don ka ba da labari, a an yi maka ne, kuma ana baza irin wa'annan a media da su social media da su TV da kafafen watsa labarai, ba saboda wai a watsa don a'a, don mutane su koyi, mutane su koyi, wai ba don riya ko a gani ko a ce suna ba, a'a, don mutane su gani su koyi, su ma su ringa yi.
Ita kuwa a nata ɓangaren, Hajiya Maryam Bala Keffi, wacce ita ma dai jini ce na wannan gida na marigayi Malam Bala Keffi, cewa ta yi.
Fatan da zan mata, yadda ta sa niyyarta, yadda ta fara, Allah Ubangiji ya sa ta ci gaba da yi har sai ƙarshen rayuwa.
Abin da Allah ne.
Abin da Allah ne, kuma Allah ya ƙara buɗa ma, ya buɗa mana baki ɗaya, mu ta yi, ita ma ta yi.
Daga ƙarshe, uwar marayun kuma shugabar gidauniyar ta marigayi Malam Bala Keffi Fatima Bintu Usman Charity Foundation ta yi godiya musamman ga waɗanda suka sanya tallafinsu a wannan aikin alkhairi wanda ta assasa.
Wanda suka taimako sosai, kamar mai martaba ya kawo nashi gudunmuwa, sannan kuma akwai ƙanina da yake aiki a embassy na wani ƙasa, shi ma ya kawo nashi gudunmuwan sosai fiye da yadda ake zato. Sannan kuma akwai wasu mata su ma haka da suka ce su ma to ga nasu nan, 10,000 10,000 ga su nan, ɗan 5,000 5,000 ga su nan dai. Alhamdulillah, na gode wa Allah, na gode.
Daga gidan marigayi Malam Bala Keffi da ke Benin Street a garin Kaduna, Idris Abdulkarim Manzo, Nagarta Rediyo.
Duniya, duniya tumbin giwa.